فلما رأى الشمس ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai na wannan masallaci, masallacin da ake wa laƙabi da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a wannan unguwa tamu ta Malali Locust, ina farawa da gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan yammaci mai albarka, kuma aka sanya wa'azi don tunatarwa tsakanin sallar magariba zuwa lisha, wanda aka ce ni zan gabatar da wannan wa'azin, kuma sai aka yi gamtakatar, aka yi dace da ziyara na manya-manyan malamai a wannan jiha, tun daga babban baƙonmu Sheikh Bashir Yonde daga ƙasar Ghana,
الله أكبر.
wanda ya kawo mana ziyara. Wannan ba shine ziyararsa ta farko ba, ba ta biyu ba, ziyara lokaci zuwa lokaci. Muna fatan Allah ya saka mishi da alkhairi. Ba da jimawa ba ya zo mana ta'aziyya na Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ya gafarta wa malam. Yanzu kuma gashi ya sake shigowa don ziyara, ya kuma yi mana wa'azi a takaitaccen lokaci mai jan hankali, mai ƙwanƙwasa zukata. Allah shi ba mu ikon aiki da abin da ya karanta su.
آمين.
Dr. Abdulkadir Kazaure, babban sakatare namu na kwamiti na zakka da waƙafi a wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kuma mai tafsiri wanda wannan ƙungiya ke turowa a wannan jiha ta Kaduna, shi ma ya gabatar da nasiha takaitacciya wanda ya nuna mana muhimmancin haɗa kan al'ummar musulmi da tsayawa kan tauhidi da sanin manufar da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu saboda shi. Allah ya saka wa malam da alkhairi.
آمين.
Wannan malami ba zan gushe ba, duk inda na tsaya sai na yi mishi addu'a da fatan alkhairi. Ko da mun fito tare da shi, mun je makaranta da muka assasa da shawararsa wurin tsare-tsare na fidda haddar Alƙur'ani mai girma a shekara guda, wanda mun buɗe irin wannan tsari a wannan jiha ta Kaduna. Kuma kafin nan Dama yana da wannan tsari da ake gabatarwa a Kazaure. Ya gayyace mu ɗaya, ya gayyace mu biyu, ya gayyace mu uku. Wanda ya sa na yi sha'awar tsarin, na ga ya kamata ƙungiya mu ɗauka, kuma kafin ƙungiya ta yi, ni da kaina in ɗauki wannan program ɗin a matsayin wani program ne, wani tsari ne wanda ni zan tallafa gwargwadon abin da Allah ya hore mini. Shi yasa na ɗauki wannan tsari muka fara yi a lokacin da na samu wata dama don in kai yara scholarship a ƙasa daga cikin ƙasashen musulmi. An nemi in ba da wasu yara mahaddata Alƙur'ani. Sai na ga mahaifana inda na fito na yi primary school, akwai buƙatar in ɗebo waɗansu yara daga wurin in sa a kai su don su samu wannan scholarship. In sake duban wasu wurare a Najeriya in haɗa. Sai na ce a kawo min yara aƙalla guda 10 mahaddata Alƙur'ani wanda sun gama secondary school. Sai aka so makame-kame, ce akwai ɗan gidan wani ana tsammani ya haddace. Na ce zan turo a musu jarabawa a tabbatar da cewa haddan nan haddace sosai. Ƙarshe dai aka so ba cewa to za a je ƙauyuka kusa da mu a ɗebo, za a haɗa da ina ne. Sai na ce to lalle akwai ƙalubale. A ce yau ina shugaba, in zo garinmu ina neman mahaddatan Alƙur'ani guda 10 in kasa samu. Sai abin ya dame ni. Sai na ce to abin da za a yi, akwai tsarin da Sheikh Dr. Abdulkadir Kazaure suke da shi na crash program na haddan Alƙur'ani a shekara guda, kuma hadda ne sosai da yake zama wanda yaro in ya samu wannan hadda, in ya samu tsayayyu suka tsaya a kansa, to sai kaga haddan ya miƙe. Duk da hadda a shekara guda ɗanye ne catab, amma idan an tsaya ana bibiya, in Allah ya da za a ga haddan ya ci gaba. Sai na ɗauko wannan tsari, sai muka kai can ƙauyen Mulau a jihar Taraba. To labarin da nake badawa a yanzu, bai kai wata guda ba, mun je mun yi bukin, an samu yara 33 sun haddace Alƙur'ani. 33 sun haddace a cikin shekara guda, kuma sun haddace tun azumin bara. Sai ya zama duk sallan tarawih da za a yi a garin da ƙauyukan garin, wayannan yaran su ne limaman sallan tahajjud. Sai na ga ya kamata in ƙara tsarin, mu ɗauko shi mu kawo Yola, Adamawa, inda nake zaune tare da iyali. Shi ma sai muka buɗe, shi ma aka samu yara kusan 30 sun haddace Alƙur'ani a wancan shekara. Kwanan da muka je aka yi buki na ƙarfafa su. Sai na ga ya kamata mu ƙara, sai muka sake ƙarawa muka buɗe a Jalingo, headquarter jihar Taraba. Shi ma bai kai wata guda ba, mun je mun yi bukin yara 39 sun haddace Alƙur'ani mai girma. Sai na ga ya kamata Kaduna ma, nan nake zaune, shi ma ya kamata mu buɗe irin wannan program. Sai na sa Dr. Abdulkadir Kazaure ya zo aka yi tsari. Saboda haka wannan tsari an yi a wani gida na can wanda nake ƙoƙarin in koma, amma ba na son rabu da Malali, don Malali da bani sha'awa, yana cikin wuraren da duk inda na tafiya a duniya nakan tuna da sallan asubahi a wannan masallaci. Ba inda nake zuwa in yi sallan asuba in ji kamar ina masallacin Juma'a sai a wannan masallaci. Shi yasa nakan zo, ba in yadda in zo da farko farko, sai in zo in tsaya daga baya, don kada in zo kusa liman ya ce wuce kai zaka bar sallah. Wannan shine hikimar da yasa bana fitowa a ganni a sahun farko, domin ina sha'awa riƙa jin karatun liman. Saboda haka wannan wuri mai albarka, ina nan ina tunanin yadda za mu ƙara buɗe wani makarantar a nan aka samu wurin da ya kamata. Amma kafin nan yanzu mun buɗe a wancan gida nawa wanda yake akwai sashin makaranta da muka buɗe. Aƙalla Dr. Abdulkadir an ɗauki yara nawa yanzu?
Ana da yara 74. Yara 120 su ne aka fara da su yanzu in Allah ya yarda. Ɗazu mun je da Alaramma Nasiru Gwandu da sauran baƙi da muka je, daga lokacin da aka soma yanzu, aƙalla yaran yanzu sun haddace Bakara har sun shiga Ali Imran. Wanda nan gaba kaɗan in Allah ya yarda za a yi maganar haddace Alƙur'ani mai girma ne. Don haka irin wannan tsari zai taimaka ya zama ya haifar da samar da yara na kirki a bayan ƙasa. Ba ma kawai karatun Alƙur'ani mai girma ba, za mu yi ƙoƙari mu haɗa musu da koyon sana'o'i, ta yadda yaro za mu ɗauki wannan tsarin a matsayin tsari ne da yaro in ya gama firamare a cikin makarantunmu da muke da shi na ƙungiya, sai mu mai da shi kamar NYSC da yara ke yi wa ƙasa hidima bayan sun gama jami'a. Yanzu yaro ya gama firamare, sai a kai shi ya zama shekara ɗaya kare je secondary school, ya haddace Alƙur'ani mai girma. Idan ya haddace bayan shekara guda aka sanya shi a secondary school, zai zama ya fi kowane yaro ƙoƙari cikin yaran da ke tare da shi a wannan karatun na zamani. Ni na ga haka, saboda ‘yata ta haddace Alƙur'ani a wannan tsari. Na ce shekaran ba za ta je makaranta ta secondary school ba. Ko da na barta, yara sa'o'inta, mate ɗinta sun tafi secondary school. Ita kuma ta yi hadda na shekara guda. Shekaran da ya gabata sai muka sanya ta a secondary school bayan ta gama hadda. Da aka yi term guda, duk malamin da ya shigo ajin sai ya gane karatunta ya fi ƙarfin karatun 'yan wannan ajin.
Allahu Akbar.
Malaman duk suka yi ittifaki cewa ya kamata a bata automatic promotion zuwa aji biyu.
Na'am.
Kenan yanzu yaran nan da suka riga ta suka tafi secondary school kafin ita mate ɗinta, yanzu automatically ta je ta same su. Kuma da ta je wannan ajin sai zama ta fi kuma kowanne ƙoƙari a aji. Me ya kawo wannan? Alƙur'ani mai girma. Don haka yaranmu kuma da suke gama secondary school, kafin su je university, to sai mu yi musu wannan tsari. Mu ce ya kamata kowane yaro ya yi haddan Alƙur'ani kafin ya tafi jami'a. Babu yadda za a yi yaro a ce ya yi haddan Alƙur'ani mai girma, in Allah ya yarda, ka same shi cikin 'yan shaye-shaye. Ɗanka ne ya yi karatun Alƙur'ani mai girma, yanzu ɗan alarama da ke kusa da ni ya haddace Alƙur'ani mai girma kafin ya gama secondary school, yanzu yana university. Ina tare da shi, ya bugowa alarama cewa, "Baba, an haɗa ni da waɗansu yara a hostel da muke kwana tare. Yaran nan na fahimci ba yaran kirki ba ne, ‘yan shaye-shaye ne, ‘yan kaza da kaza ne, ba zan iya zama tare da su ba." Saboda me? Saboda tarbiyyar da ya samo a gidansu, mahaddacin Alƙur'ani ne mai girma, yanzu yana ƙyaman duk wani abu na saɓawa Allah. Ya yi kama da irin wani aji da wani malami a wata jami'a ko secondary school ya sa yara yana ce musu ai babu Allah. Shi yana gwada musu cewa duk wanda ya ce akwai Allah yana ɓata lokacinsa. Suka ce, "Malam, ba Allah, to wa ya halicce ka?" Yake, "Na zo duniya ne ta hanyar babana da mahaifiyata." To su kuma fa, baban naka da mahaifiyarka, su ma sun zo duniya ta hanyar babansu da mahaifansu. Su fa, su ma babansu da mahaifin. Su fa, har aka koma wurin Adam. To annabi Adam fa? Ce Adam was found by nature. Wai yanayi da kawai ya samar da annabi Adam. Saboda haka ba Allah ba ne. Sai wani yaro da ya samu tarbiyya sai ce, "To malam, da kace ba Allah, Allah mun yadda akwai Allah." Yace, "To ina yake?" Sai ce yana sama. Sai ce, "To duk aji na fito." Sai aka fito waje, ce, "To ku nuna mana ina Allah yake." Yace yana sama. Saboda haka yaro bai da dalilin da zai iya nuna mishi Allah na sama. Sai ɗaya yaron ya ce, "Malam, mu koma aji, zan nuna maka Allah yana nan a sama ya daidaita akan al'arshinsa." Yace, "To mu dawo." Aka dawo. Sai ya ce, "Ina son tambayi malam tsakani da Allah, digiri nawa kake da shi?" Sai ya dariya. Yace, "Na yi first degree, na yi masters, yanzu ina yin PhD in view, na kusa kammalawa."
Yace to shikenan, ka san akar makalla ana samu wanda suka yi digiri amma na ƙarya, forgery. Ana samu wanda ya masters na ƙarya, ana samu wanda ya PhD na ƙarya. Ni yanzu ba so nake ka nuna min certificate ɗinka ba, digirinka na farko nake so ka nuna min shi in taɓa shi, kafin ka nuna min na biyu in taɓa, kafin ka nuna min na uku in taɓa. Ya ce no, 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 it's untouchable. Digirin ba za ka iya ganin shi ba, za ka taɓa ba, amma yana ƙwaƙwalwa na. Ya ce ah, idan ba zan iya taɓa ba yana nan, kuma ka san yana nan, to kai ma ya kamata ka san cewa Allah yana nan amma ba za ka iya ganin sa ba.
الله أكبر.
In ko ka musanta cewa ba Allah, to ni ma ina musun digirin ka ƙarya ne, sai ka nuna min na gani, kowa ya gani. Wajahadu biha
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Allah ya tabbatar da haka, mutanen Fir'auna sun yi jayayya da Annabi Musa, sun yi ƙoƙarin ƙaryata Annabi Musa, amma zukatansu ya haƙiƙance cewa Annabi Musa ɗan saƙo ne na Allah. Suna jayayya da sanin Allah na nan da kaɗaitaka na Allah, amma zuciyarsu ya tabbatar da akwai Allah ɗin. Saboda haka sai kenan kaga muna da buƙatar ‘ya'yanmu su samu cikakken tarbiyya irin na addini, sannan su san Allah, sannan mu kai su makarantu irin na zamani, a koya musu sana'o'i. Ƙarƙashin wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kullum ina faɗi, muna da masallatan Juma'a sama da 10,000. Ko jiya Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe tare da Professor Abdullahi Salih Pakistan an gayyace ni don buɗe wani masallaci na Juma'a a jihar Borno a biyu. Suka je suka wakilce mu don ƙari kan adadin masallatan Juma'a da muke da shi. Kusan kowane sati sai an samu ƙarin wani masallacin Juma'a a wannan jiha ko ta jiha. Shi yasa muke ɗaukan data mu san adadin masallatan da muke da shi. Muna da masallatai na kamsu salawat ƙarƙashin wannan ƙungiya ya kai kusan 60,000, sama da 60,000 masallatai ne na kamsu salawat. A jihar Kaduna kawai akwai masallacin Juma'a sama da kusan 2,000 da wani abu,
الله أكبر.
jihar Kaduna. Saboda haka wayannan masallatai da muke da su a Najeriya, inda za mu yi tsari, kuma ina fata mu yi tsarin, mu sa ido. Yanzu masallacin na Sheikh Abubakar Mahmudu, ga babban liman na tare da mu. Akwai ‘ya'yanmu a wannan unguwa waɗanda sun yi karatu, sun yi karatun secondary school, sun gama, amma ba su iya tafiya university ba saboda iyayensu masu rauni ne. Kuma sun ci jarabawarsu, suna da requirement na shiga jami'a, amma iyayen ba za su iya ɗaukar ɗawainiya ba. Mu ce to yanzu za mu ɗauki ɗawainiyar mutum ɗaya tak a masallacin Malali. Za mu tara kuɗi mu je ABU mu nema mishi admission ya karanta medicine, ya zama doctor. Yanzu shi wannan ɗan masallaci ne.
نعم.
Digirinsa da zai yi, wa ya ɗauki ɗawainiya? Masallaci. Babansa bai da hali, amma masallaci za mu tara naira 1,000, 2,000, 10,000, mu ɗauki ɗawainiyarsa ya karanto medicine na shekara 5 ko shekara 4. Idan ya gama ya dawo, ya zo wa liman da certificate. Duk wata in za a yi registration, kuɗin masallaci za mu bashi ya je ya registration. In zai tafi term, ɗan abin da zai tafi da shi kuɗin masallaci za mu bashi. Sai ya gama, sai ya dawo, sai liman ya ɗauka daga certificate ya ce jama'a, Allah ya saka muku da alkhairi, ga wane ɗan wane da masallaci ya ɗauki ɗawainiyarsa Yau ya gama digiri ya zamanto likita. Za ku yi murna ko ba za ku yi murna ba?
Ya yi sosai.
Kuna tsammanin wannan yaron har rayuwarsa ta ƙare zai manta da cewa masallacin nan ne ya ɗauki ɗawainiyarsa?
A'a.
Kuna tsammanin in ya zama wani babba ko ya samu wani dama zai taimaki waɗansu ko ba zai taimaka ba? Domin ya san ɗan talakawa ne, bai da kowa, masallaci ne ya ɗauki ɗawainiyarsa. Irin wannan ne ƙungiyar Kiristoci suke yi, suke ɗaukar ɗawainiyar mutanensu. Yaro kaga albashin da yake samu kowane wata zai ba da kaso kaza don zuwa ga cocinsa, saboda cocin ce ta ɗauki ɗawainiyarsa. Yanzu misali muna da masallatai 2,000 na juma'a ko sama da haka a jihar Kaduna. Sai kowane masallaci ce zai ɗauki mutum ɗaya tak ya yi digiri akan likitanci ko akan engineering, sponsored by masallaci. Bayan shekara 4 a jihar Kaduna za mu samu likitoci nawa?
2,000.
Aƙalla 2,000. Ko tambayi gwamna Uba Sani, har ya gama tenuwa ɗin mulki da wuya ya iya ɗaukan ɗawainiyar likita guda 2,000. Da wuya gwamnati ta iya ɗauka. Amma idan masallatanmu suka dage da wannan tsari, muna iya a cikin shekara 4 mu fidda likitoci aƙalla 1,000. Kuma wayannan likitocin mu tara su, mu ce to yanzu za mu buɗe asibiti. Na yi tafiya kwanan nan, na je Doha, headquarter na ƙasar Qatar. Sai na samu likitan da ya fi kowane irin likita da ake girmamawa a ƙasan, likitan zuciya. Na samu ɗan Najeriya ne, musulmi Bafulatani.
Allahu akbar.
Duk ƙasan in ka kira sunansa kowa na murna da jin daɗi, amma musulmi ne, Bafulatani, ɗan Najeriya. Suna bukatan waɗanda za su je likitoci su je Saudi Arabia na buƙata. Ga injiniya na, mun je Germany kwanaki kamar shekara 2, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina ba shi da lafiya, akwai bukatan a mishi aiki a bayansa. Aka kai shi Germany. Da aka je asibitin da ya fi kowane kyau a Germany, wane ne zai mishi, wani likita ne zai mishi aikin? Sai aka samu musulmi ne, ahlus sunna, ɗan Zamfara.
Allahu akbar.
Yace aka maka la ni zan maka aiki. Kai za ka mai aiki, alhamdulillah. Dr. Ishaq ya ce mallam da ya soma da bismillah ya soma.
Allahu akbar.
Ya yi mishi aiki. Yana gama aiki ya ce akar maka la tashi. Yace zuwa ina? Yace ka tashi kai tafiya. Yace yanzu daga gama aiki? Yace yanzu za ka yi tafiya. Haka ya tashi ta kai tafiya. Ya sake dawowa. Ɗanmu ne. Yana Germany yanzu haka. Ya zo ya kawo min ziyara a ofis, ya ce ina son shugaba mu buɗe wani center. Zan ɗebo likitoci daga ƙasar Germany a Abuja ko a wani wuri. Duk wani wanda muka sani yake da bukatan a canja mishi ƙoƙon gwiwarsa ya cinye, ina son ka tara min kamar mutum 100, zan canja musu ƙoƙon gwiwa kyauta.
Allahu akbar.
Ya ce saboda Turawa sun yarda da ni, saboda ƙwarewa na an bani wannan dama. Duk wanda yake da bukatan ya je Germany sai a mishi aikin kashi a baya, zan zo in buɗe wani center kowane shekara akalla sau ɗaya in zo in ba da gudumawa ta don a yi wannan. Inda bai yi wannan karatun ba, ina za mu samu wannan? ‘Yan uwa musulmai, kullum nakan ce da'awa sai da me? Sai da dawa.
Dawa.
In babu dawa za a shiga dawa, daga nan a kama a dawa, kuma babu dawowa. Dole sai mun nemi yadda za mu taimaka wa da'awan nan. Akwai wanda yanzu in aka mishi wa'azi ba zai ji wa'azin ba, amma aka mishi wani tallafi na rayuwarsa, aka taimaka mishi, sai ya gane wa'azin, sai ka ga yana shigowa addini. Ba fulata ne, ka je ka mishi wani abin da zai taimaki abin nan dabbarsa, ka mishi allura, ya ga dabba na haihuwa, gobe in ka nuna mishi abin da za a yi, za a yi, zai yarda da addini. Ah, bai san Allah ba sai saniya ya koma, ya rasa saniyan, babu addini babu addila. Daga nan sai ya ɗauki makami AK-47 sai ya tare hanya.
Saboda haka muna da bukatan da mu da 'yan siyasarmu da elites ɗinmu mu kulle kanmu a masallaci, mu yi wani irin semina, yaya za mu yi mu taimaka wa 'yan uwanmu da 'ya'yanmu su fito daga ƙangin talauci. Wani yaro jiya ko shekaran jiya, wasu 'ya'yana suka taso suka biyo ni daga Lau, suka ce sun zo don Allah in taimake su sama musu aiki. Kowanne ya yi digiri. Nace kun yi digiri? Ya ce to yanzu kun ga yadda ake Najeriya kusan mutum miliyan 200 da wani abu, ina za a sama muku aiki? Kai me ka karanta? Yace ya karanta crop, yadda ake noma, yadda ake samun iri. Nace to yanzu in za a sama maka aiki a kowane wata nawa za ka samu? Yace watakila a bani 50,000 ko 60 ko 70. To in a shekara nawa za ka samu? Muka yi lissafi 70,000 so 12, ko 80,000 ma za a baka so 12, miliyan 1 ne watakila da 200,000. Sai nake to ka koma Lau. Na je Lau kwanan nan, na ga wani mutumin Kano ya taso daga Kano, ya zo fadaman mu na Lau, ya yi noman rani na shinkafa. Ya ce eh, ai ya buɗe hekta ya kai hekta 300.
Allahu
Ya ɗibi yara yana biyan su, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Na ce to kai yanzu idan za ka yi hekta 2 na shinkafa nawa kake buƙata? Ya ce bai zai wuce miliyan 1 ba. Zai iya. Na ce to yanzu in na baka miliyan 1 ka yi lissafi za ka samu nawa a kowane hekta? Ya ce aƙalla kowane hekta zan iya samun buhu 60 a noman rani. Na ce to yanzu in na baka miliyan 1 za ka samu buhu 60 sau biyu, ka ga buhu 120. Ka cire zakka, aƙalla ka cire komai, za ka sarrafa buhu 100? Ya ce zai sarrafa buhu 100. Na ce to yanzu buhu 100 nan nawa nawa ake sayar da shinkafa yanzu? Ya ce aƙalla ana sayar da shi kusan naira 30,000 zuwa 40,000. Na ce ka sa ma 40,000. 40,000, 40 so 100 nawa ne? Miliyan 4. Sai muka samu a shekara na farko za ka iya samun miliyan 4 ka noma hekta 2 kuma a ƙauye kana zaune.
Allah.
Amma in kai shekara guda aiki za a riƙa baka 80,000 80,000 sai ka shekara guda. Sannan ka haɗa miliyan 1 da 200,000. Yanzu kuma a cikin shekara bai kai shekara ba za ka iya samun naira miliyan 4. Ni kuma za ka dawo min da miliyan 1 nan ka ci ribar miliyan nawa? 3. Idan aiki za ka yi sai ka shekara 3 sannan ka samu wannan. Ya ce shugaba za ka ban miliyan nan ni gobe zan koma. Na ce na yadda zan baka. Irin wannan ne za mu yi dirasa mu zauna da 'yan bokonmu da ma'aikatanmu da 'yan kasuwanmu mu ga yaya za mu fidda 'yan uwanmu da 'ya'yanmu da jama'anmu daga ƙangin talauci. Ya za mu yi lissafin yadda abubuwa za su tafi. Ina fata an gane. Don haka muna da buƙatar wannan masallaci ya zamanto wani university ne da za mu zo mu tattauna mu dubi yaya abubuwa za su kasance. Wallahi idan muka koma wa Allah muka gyara ayyukanmu muka yi istighfari, shugabanninmu suka ji tsoron Allah suka zamanto ba wani sha'awa ba ne kawai a ransu tara duniya. Saboda wani hadisi guda ɗaya ta zan karanta muku na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu gare shi yana ce innama akhsha alaikum shahawatul ghayyi fi butunikum wa furujikum wa mudillatil hawa. Ba komai nake tsoron muku ban ji manzon Allah, sai dai ya zamanto sha'awa, ya zamanto kowa tunaninsa me zai ci cikinsa, sha'awarsa, tunaninsa ya zai biya bukatarsa na iyali, tunaninsa son zuciyarsa kawai. Idan ya zama shine wannan, babu ran da zaka samu dukiyanka ga ya wadatar da kai. Kullun sha'awarka shine ka tara dukiya, zaka samu. Wallahi akwai wanda ya gaya mini a Najeriya mu ta arewa, ya ce akwai mutum guda ɗaya tak wanda da za a fidda zakkan dukiyarsa, kullun na faɗin wannan, zakkansa kawai ya ce za a iya gina masallatan juma'a mai ɗaukan mutum 1,000 a kowace local government na Najeriya gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Zakka fa nashi da za a fitar a kaddara da zakkan za a gina masallaci, musulmi ne, ɗan arewa, ɗan Najeriya, kuma ba Dangote ba. Yace don ka sani ba Dangote ba ne.
Yace yana nan. Yace kai ma ka san shi. Nace na san shi. Yace na san shi. Yace da za a iya gina masallatan juma'a duka. Nace to ya bar mu muke cikin wannan wahala. Saboda haka sai kenan akwai al'ummar mu, ya za a koya musu dukiyan? Wani ya ɗibi dukiyan yana tsoro ma da an ce ga yadda zakkan za a yi 1 over 40, ya fi da kashi ɗaya sai ya ji tsoro. Shaitan sai ya mishi barazana. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Na'am.
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا.
Na'am.
والله واسع عليم.
Shi kullum ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, shaytan na muku barazana da talauci. In kun taimaki addini sai ya ce za ku talauci. Bayan nan bai zai bar ku ba haka ba. Wa ya'murukum bil fasha, sai ya riƙa umurtan ku da alfasha. Kaga in za a yi wani abu na sabawa Allah, yayi ta zuga mai yi, yayi ta zuga shi. In an zo taimakon addini da kyar yake iya bayarwa. Yanzu da muna zaune a nan a wannan masallaci, inda zaka kawo gwamna Uba Sani na jihar Kaduna, ya zo a ce yau za a tara gidauniya ne na taimako na ba da gudumawa, ya zo nan kawai ya zauna a matsayin shi na gwamna. To akwai wanda bai yi niyan ba da taimakon ba zai bayar saboda ya ga gwamna. Idan aka ce shi da chief launcher, sai ce to jama'a, a matsayina na babban mai gabatar da wannan gidauniya, kar ku ce na ba da kaɗan, kar ku ce na yi kaza. In ya yi niyya ya ba da naira miliyan 1 don wannan taimako, ina tabbatar muku ba sai na rantse ba. In ya kalli idon gwamna, sai shi ɗaya ce mishi ka ba da kamar miliyan 100, kiran kasuwa ne, gwamna zai baka kwangila. Ka burge gwamna. Eh, mun yadda ka burge shi, ka nemi yaddan Allah ta wurin hanyar taimakon addini. Ka yi don Allah, sai Allah ya biya ma buƙata. Sai ga ya ce ya ba da miliyan kaza saboda kawai ganin gwamna na wuri. Amma in gwamnan baya nan yanzu, liman ne ya tashi ya yi ta bayani, ya yi ta bayani, ya ta kira a taimaka saboda Allah. Irin bayanin nan da malam ke tashi ya ta mana, ce to jama'a, yau ran Laraba ne, ran Laraba ne ko ake neman taimako? Eh, ran Juma'a da ran Laraba. Da ya tashi ya ce to jama'a, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu
والله يضاعف لمن يشاء.
Wallahu
والله واسع عليم.
Ka san na jin ka kullum sai ka karanta wannan aya. Haka ne ko ba haka ba? Sai liman ya gama jan aya, ya gama jan aya, sai bayan an gama can sai a ce jama'a, Allah ya saka da alheri, an samu 50,000 ko 60,000. Yana wuce haka? Ba wuce haka. Saboda da zaran ka sa hannu zaka bayar, eh to liman dai kullum dai ake yi. Da ka sa hannu zaka bayar, sai shi ya ce ai sati mai zuwa ma zaka ji shi ya tashi. Ka san wannan zamani da ake zamani ne na shinkafa ya tashi, wane ne yayi kaza, waye, sai mai akwati zai tsaya a gaba, shi bai bar mai akwati ya wuce ba, shi bai cire ba. In ya niyan ba da 10,000, sai ga yana dawo, yana ragewa, yana ragewa. Can sai ya cire 1,000, sai ya riƙa kallon akwati waya ba shi naira 900. Da kyan zai ba da naira 100. Kururuwar shedan. Amma ba zai barka ba kuma wurin taimakon addini sai ya hana ka. Wurin taimakon shedan sai ka ga mutum ya kwana yana kallon, yana ta game, yana ta ayyukan banza, ya ta sayan data. Data kawai da kake saya, kowa ya yi lissafin data nawa yake sakawa a kowane wata. Data da kake sakawa aƙalla watakila 1,000, eh, ko ya fi? Akwai mai sa 2,000, akwai mai sa 5,000, data 10,000. To data kati kuma nawa kake sakawa? To in ka sa data na 1,000 ko 2,000, nawa ka bawa addinin musulunci? Addini ya ma gata. Shine na ƙarshen abin da zai maka in zaka koma zuwa ga Allah. A tsaya a maka sallar janaza. Ranan zaka san menene faman ya amal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal
ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Sannan
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Saboda haka kar ka yi wa kanka rowa. Duk abin da kai na alkhairi zaka gani a cikin kabarinka, in sharri kai zaka gani. Kenan yi ƙoƙari kai lissafi, in zan sa data kaza, zan sa recharging kati na kaza, nawa kuma nake bawa addini na. Ba sai liman ya tashi ba, ka riƙa lissafin kawai. Ya kamata kullum kowane wata zan iya ba da kaza, kowane juma'a in zan zo, da kowannen mu duk ranar juma'a zai lissafi a gidansa, ina da 'ya'ya biyar ko shida, kowa zan ba da sadaka a madadin ₦1,000 ɗaya ka sa mishi. Ka zo da yara masallaci, yara bakwai, matanka biyu ko uku da kai, kowa 1,000 ɗaya, sai an samu 10,000 a wurinka. In muna da mutum 1,000 za su yi sallah, kowa zai iya ba mu 10,000. 10,000 sau 1,000 nawa ne? Dole mu riƙa irin wannan lissafi. Masallaci na bukatan kaza, wuri na bukatan kaza. Ƴan uwa musulmai, ina fata za mu yi amfani da wannan dama da wannan tunani, mu ga yadda za mu ci gaba da tallafawa, mu taimaki addini in muna son rayuwar mu ya albarka. Shi yasa in muna son zaman lafiya ya dawo mana, sai mun koma wa Allah, sai mun tuba, sai mun gyara ayyukanmu. Shugabanni su tuba, talakawa su tuba, masu dukiya su tuba, kowa ya wa kansa hisabi. In ka koma yanzu zaka kwanta kafin ka yi bacci, daga safiya zuwa wannan lokaci mene na ayyukan alkhairi wanda in rayuwata ta kare a wannan dare, a ce a wannan rana kawai za a min hisabi da aiki na yini guda kawai, Allah zai kama ni da shi, ko ya bani aljanna ko ya bani akasin haka da aikin rana guda. Ka tambayi kanka a yau, aikin alherinka da zunubinka wanne ne ya rinjaye? Ku yi wa kanku hisabi tun kafin a yi muku. Haka sai na Umar ya ce. To in zaka gyara, in gyara, ku gyara, sai kaga Allah ya buɗe mana arziki ta ko ina. Ya ce walau anna ahlal qura amanu.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض.
Yaya?
ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Cewa Allah ya walau anna ahlal qura amanu, da dai mutanen alƙaryu za su yi imani, mutanen garuruwa za su yi imani su tsare dokokin Allah, da mun azurta su da arziki daga sama, arziki ya sauko ta sama, ƙasa ma tafi da arziki, ruwan sama ya zo da arziki, a yi noman arziki ya fito, gwalagwalai su sauko, a samu solid minerals duk a ƙasa. Wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun.
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Duk wani arziki da kuke gani daga sama yake zuwa. In an yi ruwan sama, ruwan sama ya fi da tsirrai, sannan kuma ya saukar da gwalagwalai na arziki, diamond, azurfa, wane ne, daga ruwan sama yake saukowa. Saboda haka in Allah ya ga dama ya sanya arziki ta ko'ina, amma tsoron Allah ke sanya Allah madaukakin sarki ya sanya wa ƙasa albarka. Ku duba duk duniya, duniya gaba ɗaya babu ƙasar da ta kai ƙasashen musulunci arziki. Ku gaya min ƙasar da ta fi ƙasar Saudi Arabia ko Kuwait ko wannan Khalij arziki a duniya. Yadda kake kallon America, duk duniya ba wanda ya kai ta ainihin wato bashi, bashi na kanta. Ah, in kana da bashi na arziki. Saboda haka duk wani abu da ka sani na arziki Allah ya sanya a ƙasashen musulmi. Gashi ko ruwan sama mai yawa ba a musu, amma Allah ya fi da arziki mai yawa don ya gwada maka arzikin nan nashi ne. Dubi da Annabi Ibrahim ya samu garin Makka, ba komai a garin Makka, gari ne bushashe, amma duk da haka sai ya yi addu'a lokacin da ya bar zuriyarsa, ga ɗansa Annabi Ismail, ga matarsa Hajara, ta wuce, ya wuce ya barta da ɗanta. Ta ce yanzu Allah ne yake ka ajiye mu a wannan dokan daji ba kowa a wurin? Bai ce mata komai ba, ya yi nodin, girgiza kai. Ba abinci, ba ruwa, ba komai. Ta ce Allah ne ya ce? Ya ce i. Ta ce izan in dai Allah ne ya ce ka ajiye mu nan, lan yudhi'a, Allah ba zai tozarta mu ba. Da ya wuce inda ba sa kallon shi, ba sa kallo, sai ya juyo, sai ya yi wani addu'a, ya ɗaga hannu ya yi addu'a, Ya nema wa ƙasan da ƴaƴan da ainihin wato zuriyarsa.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر.
Qala wa man kafara.
قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار.
A wani wuri kuma ya ce, ya Allah, inni askantu min zurriyati biwadin.
إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
Saboda me?
ربنا ليقيموا الصلاة.
Sai ya ce me?
فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Saboda haka Annabi Ibrahim yayi wannan addu'a, ya nema wa ƙasar Makka arziki daga Allah, ya nema mata zaman lafiya, ya nema mata walwala, ya nema mata ainihin wato alkhairai masu yawa. Yace, ya Allah, inni askantu min zuriyati biwadin ghairi zi zar'in, na ajiye iyalina ga wani ainihin wato wadi, wani rami wanda ko ainihin wato shuka baya fitowa, amma na ajiye su kusa da ɗakin ka mai alfarma don su tsaye da sallah. Ya Allah, ina roƙonka ka sanya zukatan mutane ya riƙa kaiwa da kawowa yana sha'awa. Duk wanda ya je Makka sai ya yi sha'awar ya sake komawa, kullun ya kai ya kawo, ya kai ya kawo. Ya Allah, ka azurta su da ainihin wato 'ya'yan itace, ka azurta su da alkhairi da albarka mai yawa. Sai Allah ya ansa. Yanzu Makka ba a noma, ruwan sama bai da yawa, amma duk abin da kake nema na 'ya'yan itace da kake sha'awarsa sai ka same shi a garin Makka, kuma daga garin ku aka kawo, amma a Makkan yafi sauƙi.
نعم.
Allah ya sanya albarka. Kuma da wuya ka ga mutum a Makka yana yawo, kowaye shi, ka ce wai yana jin yunwa bai da abinci. Yanzu da wuya ka ga mutum ɗaya biyu zai ma magana ce wallahi abinci, wallahi abinci, muna cikin wani hali. A Makka ka ga mutum ya ce wai bai ci abinci ba ko yana nema. A'a, shi yanzu mutumin Makka ba wai bukatarsa ka bashi abinci ko ka bashi kuɗin makaranta ba, a'a, su an wuce wannan. Sannan shugabanninmu da Allah ya ba mu na shugabannin gwamnati, wayannan ƙasashe da ka sani na duniya suna yawo a ciki, kowanne na ganin ci gaba da ake. Wani ambasada na wani ƙasa da muka je ya ce shi abin da ya dame shi da gwamnoni da ministoci da waye na 'yan Najeriya, in sun zo irin wannan wuri da su za mu haɗu sai mu ta tattaunawa, kowa ya ci kai irin wannan ci gaba da aka samu, ya zama mu kai wurin mu, alhali shi ke da ikon kawo ci gaban amma bai iya. Allah ya sauke. Saboda haka ya ku ƴan uwa, mu ci gaba da yawa ƙasar mu addu'a. Sirrin samun zaman lafiya da ƙaruwan arziki da albarka shine komawa Allah da neman gafara da gyara ayyuka, sai ga Allah ya sanya mana albarka. Allah ka sanya mana albarka, Allah ka gafarta mana. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya ƙara sanya wa wannan unguwa albarka, wannan masallaci muna ƙara addu'a Allah ya ƙara sanya albarka ciki. Ina fata liman wannan shawarwari da muka bayar za a yi nazari wurin samo yara da za a ɗauki ɗawainiyarsu domin yin karatu, saboda su zamanto ‘ya'yan masallaci da masallaci zai yi alfahari da su. Duk lokacin da aka zauna aka yi kwamiti aka tantance aka yi irin wannan tsari, injiniya kamar liman ya saurare ni. Liman, ina son duk lokacin da aka yi wannan tsari aka fidda yara da aka gano cewa suna da requirement ɗin da masallaci za ta iya ɗaukar ɗawainiyarsu don aje su yi karatun likitanci ko injiniyari ko wani abu gwargwadon abin da masallaci za ta iya yi, a yi nazarin wannan, ku sanar da ni, ni ma in kawo gudumawa na in sa a cikin irin wannan asusu don tallafawa, saboda mu tabbatar da 'ya'yanmu an fidda su daga ƙangi na ainihin wato rashin ilimi da jahilci, don mu zamanto mun samar da irin wani abu da zai kawo mana ci gaba. Ina fata Allah madaukakin sarki ya sanya albarka, Allah shi mana jagora. In Allah ya da masallaci da al'umma unguwa suna da haƙƙi akan mu lokaci zuwa lokaci mu riƙa gabatar da muhadara mai kama da irin wannan. Lokacin da duk na shigo, in Allah ya da inda sarafi inda hali, zan yi ƙoƙari lokaci zuwa lokaci, ko dai hudubar juma'a ko kuma wani abu mai kama da irin wannan muhadara wanda za a samu gudumawa daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya yassare mana. Ina fata Allah shi mana jagora ya sanya albarka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wanda ya ja baki Allah ramma Nasiru Gwandu ko an ambaci kowa shi ma Ba ambace shi ba, muna mishi fatan alkhairi da sauran wanda suka yi karatu.
نعم.
Allah ya sa albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi.